Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su ko kuma a cikin shirin dai, za a ji cewa tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa da wasu tsofaffin gwamnoni sun fara fitowa fili suna rama alkhairi da alkhairin jama'a suka musu a baya ta hanyar zaɓen su su shugabance su. Za mu kawo muku shirin na kasa na Sulaiman Mumuni Barma, wanda a yau shirin zai duba matakin hana bara a kan tituna na birnin Yamai da ya rutsa da wasu nakasassu da ba su da alaka da harkar bara, lamarin da ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman suke gani a matsayin tauye haƙƙin ɗan adam ne. To amma kafin nan ga Hawa da ci gaban labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. An sanar da samun ci gaba game da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza cikin wata guda da ya gabata. To sai dai a yanzu dole ne Isra'ila da Hamas su nuna sanin ya kamata a siyasance domin yi wa tuƙa hanci a yarjejeniyar, cewa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken a yau Laraba. Blinken ya faɗa a yayin wani taron haɗin gwiwa na manema labarai a birnin Alkahira tare da takwaransa na ƙasar Masar Badr Abdelatty cewa yana jin akwai kimanin shaɗara 18 a yarjejeniyar da tuni an amince da 15 daga ciki, inda ake neman warwarewa akan sauran batutuwa da suka rage. Abdelatty ya shaida manema labarai ta bakin mai mushi tafinta cewa Hamas ta bayar da cikakkiyar amincewarta da yarjejeniyar dakatar da wuta da aka cimma tun a ranar 27 ga watan Mayu da gyaran da aka yi akan yarjejeniyar a ranar 2 ga watan Yuli. A yau Laraba Blinken da Abdelatty sun tattauna a tsakaninsu haɗi da gaggauta buƙatar da ke akwai na dakatar da yaƙin da ake yi a Gaza da Sudan. Ƙasashen Amurka, Kanada da Australia sun mana takunkumai kan rukunan wasu jami'an Farisa, wato Iran, a yau Laraba sakamakon rawar da suka taka wajen daƙile zanga-zanga da aka riƙa gudanarwa a ƙasar, wato tare da tsare mutane bisa alaƙa da mutuwar Mahsa Amini, wata mace 'ya ƙasar ta Iran da ta rasu a hannun jami'an 'yan sandan tabbatar da da'a shekaru 2 da suka gabata bayan kama ta bisa dalilan saba ka'idar rufe jikinta da mayafi. Amini mai shekara 22 a duniya ta mutu ne a ranar 16 ga watan Satumba shekarar 2022 a asibiti bayan an kama ta da laifin rashin rufe kanta da mayafi kamar yadda dokar ƙasar ta wajabta. Mutuwar Amini ta janyo bore a faɗin ƙasar da aka riƙa Allah wadai da dokar da masu mulkin ƙasa. Waɗanda aka kakaba takunkuman a yau Laraba sun hada da gwamman jami'an da aka zarga da kisa da kuma tsare bayan Allah masu bore da daƙile boran da ƙarfi da yaji a shekarar 2019 da shekarar 2022 da kama 'yan jarida. Masu kada ƙuri'a a Jammu da Kashmir na ƙasar India sun kada ƙuri'unsu a zagayen farko cikin uku na zaɓen share fage a ranar Laraban nan, a zaɓe na farko da ake gudanarwa a yankin cikin gwamman shekaru. Masu kada ƙuri'un sun riƙa shata dogayen layuka na maza daban da na mata a gaban rumfunan zaɓe a yawancin wurare a yankunan. Da damansu sun bayyana cewa tuni suke jiran wannan dama inda za su zaɓi wakilansu su da kansu. Shanawat ɗaya ne daga cikin masu kada ƙuri'a a Pulwama a yankin Jammu da Kashmir.
Voting जो एक अच्छा स्टेप है Election Commission of India की तरफ से। हम पिछले 10 साल से वेट कर रहे थे इसका, क्योंकि यहाँ पर problem.
Shanawat kenan ke cewa kada ƙuri'a wani gagarumin mataki ne da hukumar zaɓen Indiya ta ɗauka. Mun shafa shekaru 10 muna jiran zuwan wannan dama saboda muna fama da matsaloli a nan da suka hada da na kiwon lafiya, ilimi da ci gaba. A yanzu za mu iya zaɓen wakili na gari da zai wakilci mu, mu yi zaɓe cikin 'yanci, mu kuma shiga a dama da mu a siyasa. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hezbollah da gwamnatin Lebanon sun ɗora laifi kan Isra'ila na wani harin da ya faɗa kan na'urorin samar da wato amsar saƙo da mambobin Hezbollah ke amfani da su, wanda ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 12 da raunata wasu 2,800 a jiya Talata. A yau Laraba Hezbollah ta ce za ta ci gaba da faɗan da take yi da Isra'ila don marawa mayaƙan Hamas baya a Gaza, inda ta yi wa Isra'ilan albishir da shiri ganin mummunan alkaba'i. Isra'ila dai wata ce uffan ba.
Akan lamarin, wanda ya zo sa'o'i bayan da gwamnatin Isra'ila ta bayyana faɗaɗa ƙudurorin da take son cimmawa a yaƙin da take yi da mayaƙan Hamas a Gaza, da ya haɗa da samar da kariya ga arewacin Isra'ila a daidai lokacin da ake fama da wani rikici da Hezbollah akan iyakar Isra'ila da Lebanon. An dai yi zargin cewa an liƙa wani abu mai fashewa a jikin na'urorin ɗaukar saƙonni kafin miƙa su ga Hezbollah. Hezbollah ta dogara da na'urorin ne bayan da shugabanta ya umarci mambobi da su daina amfani da wayar salula bisa damuwar zargin jami'an leƙen asirin Isra'ila na yin laɓe akan na'urorin nasu. Wani harin jirgi mara matuƙi da Ukraine ta kai a ran Laraba nan ya haifar da tashin gobara da ta tilasta kwashe mutane daga yankin Tver na ƙasar Rasha. An kai harin ne a garin Tropet, inda majiyoyin tsaron Ukraine suka ce harin jirgin sama mara matuƙi ya lalata wani wuri na ajiyar makaman atilari da makamai masu linzami mallakar Rasha. Wato gwamnan Tver, Igor Rodenia, bai faɗi takamaiman inda wutar ta tashi ba, illa dai ya sanar da ta kafar Telegram cewa an shawo kan lamarin. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa a ranar Laraban nan cewa ta lalata jiragen Ukraine marasa matuƙi guda 54 a cikin dare, da ya haɗa da 27 a yankin Kursk, wasu 16 daga sararin saman Bryansk da wasu bakwai a yankin Smolensk, sai uku a Belgorod da wani ɗaya a saman Orel. To sai dai jami'an yankunan ba su ba da rahoton samun wata barna ta a zo a gani ba, ko rasa rai ko kuma jikata sakamakon lamarin.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Bisa lura da halin kunci da 'yan Najeriya suka samu kansu a wannan lokaci da ko samun abinci ke da wahala ga talaka. Wasu tsofaffin gwamnoni sun fara fitowa fili suna rama alkhairi da alkhairin da jama'a suka yi musu a baya ta hanyar ba su dama su shugabance su. Tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa shine ya shigo wato sahun gaba na soma rama wannan alkhairi da alkhairin da jama'a suka bashi na daman zaman gwamna wato shekaru 25 da suka gabata. To ta ko ta yaya ne wannan abun zai kasance? Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko da wannan rahoto.
An jima ana kallon tsofaffin shugabannin Najeriya tamkar ramin kura daga ita sai 'ya'yanta, domin duk daular da suka samu a lokutan da suke mulki, idan sun sauka ba a cika ganin suna kulawa da talakawan da suka zaɓe su ba, wataƙila sai kalilan daga cikinsu. To yanzu wannan labarin ya soma sauyawa, domin tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Dalhatu Bafarawa, wanda ya gwamna daga shekara ta 1999 zuwa shekara ta 2007, ya soma sauyawa takwarorinsa wannan tunani idan za su kula su yi koyi da hakan. Tsohon gwamnan dai yana mai ra'ayin cewa akwai buƙatar sake amfani da wata hanya don kawo sauyi akan wata dama da ta wuce a baya, ta yadda tsohon shugaba zai ji kwanciyar hankali da lumana tsakaninsa da waɗanda ya jagoranta har ma da ubangijinsa.
Babu wani lokaci da na rama alheri da zai fi dacewa da ya wuce wannan lokaci da al'umma ke cikin mawuyacin hali, daidai lokacin da ƙasa ke fama da matsalar tattalin arzikin ƙasa. Wannan ne ya sanya na yanke shawarar fitar da kuɗi naira biliyan 1 don kyautata jin daɗi da walwala al'ummar Sokoto. Wannan shiri zai game ɗaukakin ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto. Mai ayyukan da kwamitin zai yi za su mayar da fifiko ne a bukatun al'umma da haujin abinci, muhalli, ruwan sha, sutura da sauran abubuwan more rayuwa.
Duk da yake wannan shirin da yawa mutane sun kalle sa a zama abu mai kyau, wasu na ganin akwai buƙatar yin taka tsantsan ta yadda za a samu akibar aikin, kamar yadda Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto ke cewa.
To, babban magana dai ita ce wannan abin da shi garkuwan Sokoto ya fito da shi abu na mai kyawu ƙwarai da gaske. Haka ya kamata a ce manyan mu sun yi. To amma ba nan gizo ka saka ba. Ya sani wannan biliyan 1 da ya ambata, su hanzarta su hito da tsari, domin sadda za a tashi da nan mutane da yawa za su je gidan Lawal Mai Doki su yi layi Domin su sa sunayensu suna jira. Kwamitin kai ne da shi Garkuwa yasa in ka duba. Kusan za ka iya cewa mutane ne waɗanda ke ra'ayin siyasa guda.
To ko mai shugaban kwamitin Lola Muhammad Maidoki, wanda ya suna wurin ayyukan jinkan jama'a, zai ce akan wannan aikin?
To ai wannan aikin da aka saba ne, kuma ba ni kaɗai zan yi shi ba. Kuma shi wannan tsari ne za a yi ya taɓo abubuwa da dama waɗanda aka murada a cikin wannan tafiya. Komi ba za mu fara ba sai mun yi tsari.
Kamar sauran 'yan kwamitin, an ga akwai masu ra'ayin siyasa, sannan kuma duk siyasa ta ɓangare guda. Ya za ka tafiya da aiki tare da su?
Ai to ne wata siyasa ne kai? Babu siyasa a cikin wannan aiki da ba a kire ni ba, tunda ni ba dan siyasa nake ba.
Masu sharhi kan lamuran yau da kullum sun bayyana cewa da an samu masu wannan tunanin tun farko, da talaka bai sha ukuba ba a wannan lokaci na tsadar rayuwa a Najeriya. Shu'aibu Mangadi na ganin wannan wani hannunka mai sanda ne ga sauran shugabanni.
Saboda yawan ɗimbin dukiyar da suka tara, ban sani ba ko kuna nufin jama'a ba su san abin da kuka tara ba. Ana fa kallon ku fitar ku taimaki al'umma shine mafita. Su fito su ceci al'umma, su ceci kawunansu.
Wannan dai a iya cewa shine irinsa na farko da wani tsohon gwamna zai kafa gidauniya don taimakawa talakawan da ya mulka a baya a arewacin Najeriya, abinda wasu ke ganin ya kamata a yi koyi da hakan. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko lokaci ne da Sulaiman Mumuni Barma zai gabatar mana da shirinmu na gaba.
Nakasa. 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 Ba kasawa ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkar mu da sake haɗuwa a shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda ke mai da hankali akan batutuwan da suka shafi masu buƙata ta musamman a ƙasashe masu tasowa. Sunana Sule Mumuni Barma. Matakin hana bara a titunan birnin Yamai ya ritsa da wasu nakasassun da ba su da alaka da harakar bara. Lamarin da ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman ke ganinsa a matsayin tauye 'yancin bil'adama.
Mu makahi wanda ba mu gani, tunda dole na sai ka tayi da wanda ka sha mashayinka. To za ka gani bakin da aka gani ka a cikin rompon koko kana tahiya, sai 'yan sanda su tsaida ka, su kama ka, su da kai kamar kana bara, kai kuma ta kana ka.
A farkon watan Mayun 2024 ne gwamnan Yamai Janar Asuman Abdu Haruna ya kafa dokar hana bara a titunan birnin, bayan la'akari da yadda ake ƙara samun yawaitar mabarata, galibinsu masu cikakkiyar lafiya.
Cette mendicité, ceux qui en font un métier sont à la recherche de facilité.
Gwamnan ya ce waɗanda suka rungumi bara a matsayin sana'a mutane ne masu son banza.
Pendant que les Nigériens de tous bords,
Bara ta mai da su ragwagi, alhali 'yan Nijar na kowace kusurwa a sabuwar tafiyar da ƙasa ta sa gaba na ta fafutuka a kan ayyukansu cikin mutunci da daraja, a yayin da jama'a ta dukufa da ayyuka a gonaki, su kuwa waɗannan bara suka baiwa gaskiya, suna tara hannu safe da maraice, wani zubin ma suna barazanar jefa masu zirga-zirga cikin haɗari.
pendant que les Nigériens de la refondation s'activent chacun dans le domaine qui est le sien pour chercher à travailler dans la dignité, pendant que les gens sont dans les travaux champêtres depuis un mois, un mois et demi. Ceux-là s'adonnent à la mendicité. Matin et soir, ils ne font que tendre la main. Souvent, ils constituent même un danger à la circulation routière.
Mun yanke shawarar kwashe su mu kuma mayar da su ƙauyukan da suka fito.
Acheminer dans leur village respectif.
Matakin ya taimaka wajen rage dandazon mabarata a kan titi, yayin da wasu bidiyon da aka yada a kafafen sada zumunta ke nuna ɗaiɗaiku daga cikinsu sun fara sana'a. Sai dai kuma abin ya ritsa da wasu nakasassun da ba su da alaƙa da mabarata. Ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman sun shiga yunkurin ganawa da hukumomi domin an karar da su abin da ke faruwa, amma haƙa bata cimma ruwa ba. Dalili kenan suka kira taron manema labarai, kamar yadda Malam Musa Nasir, jigo a gamayyar ƙungiyoyin nakasassu ta ƙasa Federation des Personnes Handicapées, ke ƙarin haske.
Decision ta da an ka ɗauka ba a dama da mu ba. To sai dai mun ka je holop, an ce ga su an fara kama person handicapé masu bara da su kuma wanda ba su bara, wanda ba su da person handicapé. Tunda yanzu nan Niamey kowa ya gani, sai ka ga wanda ba su da lalura su sun ka yawa. Tunda mu mutanen mu ba kowane ne aka zakwa kama fi optic ko rond-point ko cikin otal ko wasu minister suna wannan bara. Mu mutanen mu in ka gane su ko wajen masallaci na ko za su taya kasuwa Ko a cikin unguwanni ne suka taya bara. To shi na mun ka so mu ga gwamnan jiha nan na Niamey don mu gani wace shawara za mu bashi. To abu bai samu mun ka gane shi ba. To inda sun samu sun gane mu, mu za mu ba su lalle hanyoyin da ya kamata gwamnati shiga.
Menene abin da kuka fahimta, me kuka gano?
To abin da muka gano yanzu, ka ɗauki a nan cikin birnin Yamai misali, da yawa sai ka ga mu makahi wanda ba mu gani, tunda dole na sai ka tayi da wanda mashayinka. To za ka gani bakin da aka gane ka a cikin rompon koko kana tahiya, sai 'yan sanda su tseda ka, su kama ka, su da kai kamar kana bara, kai kuma ta kana kake. Kaga wurin nan kamar an danne mu hakin mu na 'yan ƙasa da ya kamata a ce muna da incin mu kamar yawo librement kamar kowane ɗan adam.
Akwai misalai na faruwar irin waɗannan kame-kame kan waɗanda ba su ji ba su gani ba?
A koshe ƙwarai, kamar misali akwai wani malamin makaranta wanda annan makarantar makafi yana bakin Palais des Sports, ya hito an ka riƙe shi, ya gwada musu kwamfutar kin shi. Shi fa ba dan barana ba, saboda an gane shi da sanda ta makashi ne an ka riƙe shi. Ya hiddo musu, sai da hiddo musu karta kashi ta sun ka gani ashe malamin makaranta na. Kaga maharin da sai sun ka ƙyale shi. Yan uwanmu na mu gura mu suna ciki su ma wanda ana kama su.